موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Jama'a kawai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Wannan fasali kenan.
الوجه الرابع.
Fuska ta huɗu.
ما أنبأ به من أخبار القرون السالفة.
Abinda Alƙur'ani ya labarta na daga labaran tsare ku shuɗaɗɗu.
والأمم البائدة.
Da al'ummatai waɗanda suke halakakku.
والشرائع الداثرة.
Da shari'o'i waɗanda suke sirri diddige.
مما كان لا يعلم منه القصة الواحدة إلا الفظ.
To, ina ga kafin mu ci gaba da wannan fasali, akwai yar dajiya da ya kamata a yi ga fasalin da ya gabata na irin labaran gaibu wanda Alƙur'ani ya zo da su.
Na'am. Na'am.
Kafin abu ya faru, Allah ya ba da labarinsa Alƙur'ani, kuma ya zo ya auku irin yadda Allah ya labarta. A wannan zamanin namu akwai sababbin ma'ajizu na Alƙur'ani a wannan fannin masu yawan gaske ko masu gigita hankali.
Na'am.
Amma zan ɗau misali biyu kawai.
Na'am.
Aya ƙwaya biyu. Aya da Allah tabaraka ta'ala ke faɗa: ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultanin.
Na'am. Na'am.
Bai kamata mu tsallake wannan ba.
Na'am.
Allah ya saka wasu alƙali yadda alkhairi.
Amin.
Iya abin da Allah ya bayyanar a zamaninsu ba su rage mana komai ba. Amma wannan mu Allah ya kawo a lokacin mu, Allah ya kawo fassarar abin da aya take nufi a zamaninmu. Naka ya waje ba duk sanda muka zo irin wannan mahallin mu riskar akan abin da su alƙalin suka gabatar. A wannan aya Ubangiji tabaraka ta'ala yake magana da mutane har ma da aljanu, yake cewa in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu. In har kun samu ikon ku yi shige da fice, ku yi kara kaina a cikin sassan sammai da ƙasai, Allah ce to ku yi ɗin. La tanfuduna illa bi sultani, amma ba za ku iya shige da fice ba a cikin sassan sammai da ƙasai illa bi sultani, sai da tsani. Allah ji kan magabatanmu da dama da suka zo kan wannan aya sai suka ce wannan in istata'tum an tanfudu min aqtiris samawati wal ardi fanfudu, suka ce wannan fanfudu, sai suka ce umarni ne na gajiyarwa, amru ta'jizin. Sai gashi a namu zamanin Amirul Jeshi ya sabunta fassara, ya ce ba kamar da magabatanmu suke cewa wannan umarni ne na gajiyarwa ba, amru ibahatin, ce wannan umarni ne na halattawa. To Ubangiji ya halatta, ya ba ɗan adam dama, kuma ya haska cewa ɗan adam zai kai ga wannan ci gaba wanda zai dinga kara kaina, ya dinga zirga-zirga a cikin sassan sammai da ƙasai, ya yi nufuzi a cikin aqtarus samawati Wal ardi. Saboda gashi sai Allah ya ajiye sharaɗi. Da mustahili ne, da ba buƙatar a sa masa sharaɗi. Ya daɗa fito da saƙon ya nuna cewa abu ne mai yiwuwa, kuma ya bayar da labari cikin labari, labarin gaibu a cikin gaibu. Ya ce la tanfuduna illa bi sultanin, ba za ku samu yin nufudi a cikin aqtarus samawati wal ardi ba sai da tsani. Ashe akwai tsanin kenan. Da ya ce kuma sai da tsani, wato a lokacin da Alƙur'ani ya sauka, a lokacin da ake magana da 'yan adam ɗin, ashe a sannan ba su da sultani ɗin. Amma kuma sai Allah ke ba da labarin cewa a duk sanda sultanin ya samu, tsanin ya samu, to wannan ƙofa Allah ya buɗe ta, buɗaɗɗiya ce ga ɗan adam, zai iya nufuzi a cikin aqtarus samawati wal ardi. To gashi yau mu mun zama ganau ba jiyau ba, nufuzi a cikin aqtarus samawati wal ardi, tunda kan jirgin sama, irin yadda jirgi yake tashi sama yake ratsa sassan samaniya, ya luluka ya shafe milamilai a cikin sararin sama, ya tashi daga wannan nahiya ta duniya ya sauka a waccan nahiya ta duniya. To ashe wannan so mun taɓa nema. Yau abin ya wuce wannan. Magana ake yau ba ta zancen jirgin sama ba, magana ake ta abin da ake cewa kumbo, wanda za a harba shi daga nan sararin duniya ya tashi ya dubunnan milamilai ya je ya sauka akan wata. Yanzu kamar kumban da aka harba ya sauka akan wata, wanda tazarar take tsakaninmu ko nisan da yake tsakaninmu da wata, wato kilomita 385,000. Tazarar take tsakanin duniyarmu kenan da wata 385,000. Ita kuwa rana da muke ganinta, abin da yake tsakaninmu da ita, nisan da ke tsakaninmu da ita nisan kilomita miliyan 150 ne. A lokacin da nisan wata da gare mu 385,000 na kilomita, to ita kuwa rana kilomita miliyan 150 ce tsakaninmu da ita. To yau nufuzi cikin aqtarus samawati wal ardi ya kai ga a tashi daga nan sararin duniya ta mu aje a dara akan doron wata, a shiga cikin wata, a yi shawagi, a yawata akan wata. To yanzu abin ya wuce wannan, magana ake ta sauran taurari waɗanda tsakaninmu da su dubunnan miliyoyin kilomitoci ne tsakaninmu da su. Wanda idan muka ɗau Zuhal, yanzu nisan da ke tsakaninmu da Zuhal akwai nisan kilomita biliyan 1 da miliyan 670 tsakanin duniya da tauraron Zuhal. Nisan ku da ke tsakaninmu da wani tauraro da ake kira Neptune akwai tazarar kilomita biliyan 4 da miliyan 560. Biliyan 4. Akwai wani tauraron da ake kira Pluto, wanda shi kuma tazarar take tsakanin da shi ta kai tazarar kilomita biliyan 5 da miliyan 150. To maganar da ake a yanzu, ɗan adam yana nufuzi a cikin aqtaru samawati zuwa ga waɗannan taurarin, yana harba abin da ake kira space probes, wato da Larabci suna kiransa misbarul fada. Misbar, al-misbar shine probe. Sai mu saki abin da ake cewa kumbo ɗin a kansa, wato kumbo-kumbo da ake harbawa. Yanzu ana harbawa, tun ana harbawa zuwa duniyar wata, yanzu an koma Zuhal ake harbawa, an komo a harba Zuwa Neptune, a harba zuwa Pluto, zuwa kuma ina ma sha Allah. Wannan nau'i ne na nufudi cikin aqtarus samawati wal ardi, inda ɗan adam zuwa yanzu nisan da za iya harbawa alat ta tashi da ɗan adam ta kai shi ya je ya dawo lafiya. Yanzu kamar wata da yake kusa da mu yanzu, shi wata wannan ya zama kamar wata unguwa. Abu sassauƙa ne yanzu su ƙera kumbo ko jirgin da zai tashi daga nan duniyar ya je ya soka a duniyar wata. In sun samu yadda suke so ma, suna so su kafa sansani a can su jarraba wani abu na nau'in rayuwa a can, a zube wasu 'yan adam da za su zama su dinga rayuwa. Ai yanzu a sararin sama ai akwai waɗanda suna rayu a sararin sama. Akwai tashar bincike wacce take tsakanin sama da ƙasa, wanda sai su je sai su yi wata 6 ba a cikin duniyar mu, suna can cikin hawa, cikin fada, cikin sararin sama, a cikin tashar bincike. To inda ya yi nisa kuma yadda ya zama wato a irin fasaha da ci gaba na technology na yanzu da ɗan adam ya samu, wato da kuma yanayin sigar rayuwar ɗan adam a yanzu, ba zai yi ɗan adam ya iya kaiwa a harba shi a cikin alar da za ta yi tafiya a ce an yi shekara 100 ana tafe ba ma shekara 100, a ce shekara 50, shekara 40 yana tafe a cikin wannan na'ura. Yanzu abin bai kai musu yadda suke so yadda za a dinga yin hakan ba. Da haka yanzu robots su suke harbawa, alolin su akan kansu, wato aloli ne masu ƙwaƙwalwa, aloli ne waɗanda suke tasarrufi wanda yake kwaikwayon irin tasarrufin ɗan adam. Sai a harba su, tunda su aloli ne an ƙirƙira su, an yi musanadin da in shekara 100 ake so su yi za su iya kaiwa, in shekara nawa ake so su yi za su iya kaiwa, da irin tanadin makamashin da aka yi musu. A takaicen takaicewa dai, yanzu akwai wani kumbo da suka harba shekara 44 da ta wuce, yana nan yana ta ninkaya a cikin aqtarus samawati, wani kumbo da ake kira Voyager 1, Voyager 1. Sun harba shi tun shekara 44 da ta wuce har zuwa yau ɗin yana ta ninkaya a cikin aqtarus samawati, yana ta aiko da saƙonni, yana ɗauko hotuna na sassan masarautar Allah yana ta aikowa nan duniyar tamu. A shekara ta 2015, abinda suka ƙiyasta irin nisan da wannan kumban yayi a cikin aqtarus samawati, yana ta aiko musu da rahotanni suna cafka a nan sararin duniya, ya yi nisa tsakaninsa da wannan duniyar da muke ciki ya shafe zangon kilomita biliyan 20, kilomita biliyan 20. A shekara ta 2021 kuma an ƙiyasta ya daɗa ci gaba har zuwa yau ɗin nan yana nan nan ƙari yake ta yi. A shekara ta 2021 sun ƙiyasta ya ƙara niƙatawa, da haka ya cimma kilomita biliyan 23 a shekara ta 2021. To wannan shine zai haska mana sai mu fahimci abinda Allah yake faɗa: ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu la tanfuduna illa bisultani. Yau gashi Allah ya kawo dan adam a wannan zamanin namu yana nufudi a cikin aqtarus samawati wal ardi, zai share biliyoyin kilomitoci ko da bai je da gangar jikinsa ba, amma Allah ya bashi basira, ya bashi ilimin da zai kera na'urar da ita za ta shiga cikin aqtarus samawati din ta wannan ninkayar, tana yanke biliyoyin kilomitoci, tana turo da rahoto a nan doron ƙasa. Kuma zuwa nan gaba abin da suke hari ya zama maimakon na'urorin nan kurin da suke ta harbawa, ya zama Su kai ga yanayin da za su iya harba ɗan adam ɗin ma. Yanzu kamar wannan da ala ce ita kaɗai yanzu ta share shekara 44 tana wannan tafiyar. Yanzu abin da suke so su cimma, ya za su ya zama in ma shekara 50 ne, shekara 100 ne, ya zama 'yan adam ɗin ne za a harba su a cikin na'urar. Amma yanzu irin ƙalubalen da yake cikin wannan gurungun ɗumar ba su shawo kan ƙalubalen ba. Amma ja'izi ne, ja'izi ne. Sulɗanin ne bai zo ba. A san da Allah ya ba su sulɗanin, wannan abu ne mai yiwuwa. Abinda ayat take cewa da mu kenan, fanfudu in istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultani. Sadaqallahu alazim. To haka nufuzi cikin aqtarul ardi.
A wannan bayanin na su yake da alaƙa da sama ta ɗaya, wannan nufuzin da suke ta a sama?
Su zuwa
Wanda suke harba
Wannan biliyoyin kilomitoci da ake sharewa. Eh, tambayar ka tana da fuska. Tambaya ya tambaya ne, yaya me alaƙar wannan nufuzi da a yau ɗan adam yake a cikin aqtaru samawati, me alaƙarsa da sama ta ɗaya? Tunda mu a musulunce, abinda Alƙur'ani ya sanar da mu, abinda sunna ta sanar da mu, abinda manzon Allah ya zo mana da shi, cewa saman ba ɗaya bace, kuma sama ba sarari ne haka fetal babu wata masarauta, ba wani gini na Allah tabaraka ta'ala ba. Samman ma ƙaruwar lahi har guda bakwai ne: ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta hudu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Ai na taɓa ba ku wannan amsa, watakila kayi wannan tambayan ne ko saboda sababbin masu bibiyar karatun Ashifa, sababbin 'yan makaranta na Ashifa, watakila saboda su kake wannan tambaya, amma na sha ba ku wannan amsa. Duk wannan nufuzin da ɗan adam zai yi, ƙanshin sama ta ɗaya ma ba zai ji shi ba, ƙanshinta ma ba za a ji ba. Wannan duk warigizar da ake a yanzu, kilomita biliyan kaza kilomita, za mu zo a wani darasin a nan gaba insha Allah. Idan muka cika sa alƙali ya gama iya su kuwa da zai a babin ma'ajizin Alƙur'ani, to zan yi masa dajiya da sabuwar mu'ujiza ta Alƙur'ani, mu'ujiza ta ilimin kimiyya. Mu ba da misali ko biyu ko uku, wanda shi ma kansa wannan ɗin wani ɓangare ne na wannan, amma shi wannan ya ƙunshi labartawa da gaibu, ko da yake su ba sauran duk akwai labartawa da gaibu ɗin, amma in mun zo su insha Allahu aji zan ba ku sabon alƙalami na lissafi ma wanda watakila ba ku taɓa jinsa ba. Amin, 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 amin. Da haka amsa ka kenan. Wannan duk ana magana ne abin da yake a koma bayan sama ta ɗaya. Kuma har abadan abada duk irin miƙuwar da rayuwa za ta yi da shimfiɗuwar da za ta yi da irin ci gaban da ɗan adam zai kai gare shi, duk warigizar da ɗan adam zai yi, duk technology da zai samu, ba zai ji ƙanshin sama ta ɗaya ba. Ai Ubangiji ƙasaitarsa ta ƙasaita, birin ƙasarsa ta birin ƙasa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babu ilimi da zai nuna maka girman Allah a yau irin ilimin falaki. Falaki na yau, kaga wannan makekiyar masarauta, shimfiɗaɗɗiyar masarauta da Ubangiji tabaraka ta'ala ya shimfiɗe ta. A yau iya abin da ɗan adam yake mamure, iya abin da ɗan adam ya cimma, ya riska, sai ya gigita hankalinka. Ko iya abin da ɗan adam yau ya riska na daga masarautar Allah ɗin, to ya isa ƙasaitar Allah, ya isa musan girman Allah. To bare kuma wannan ba komai bane a cikin masarautar ta Allah. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. To wannan ayar in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi kenan. Ardu. To To ai kun ɗauki hankali na. To ai nufuzi cikin aqtarul ardi shi ma gashi nan a yanzu, tun daga sararin ƙasar, bayan ƙasar. Irin yadda a yau ɗan adam yake sukwane ta, ba a taɓa lokacin da ɗan adam yake sukwanar duniya, sararin duniya, bayan ƙasa irin wannan zamanin namu ba. Ga motoci nan suna yi nufuzi a cikin aqtarul ardi ɗin, ga jirgin ƙasa nan yana yi, kuma sannan daga wani yanki ne na aqtarul ardi ɗin shi kansa ruwa, irin nufuzin da a yau ɗan adam yake yi a cikin masarautar Allah ta ruwa, shi kansa a yau ya isa aya ta Allah. Ga submarines nan, ba zancen jiragen ruwa ake yi ba, shirga-shirgan nan gari guda, wanda jirgi guda zai ɗauko kwantena 1000, kwantena 3000, kwantena 4000, gari guda yana tafiya yi bambaro a kan ruwa da ƙudura da irada ta Ubangiji da ƙayyumiya ta Allah. To ba ta wannan ake ba, wannan dai ya zama tsohon yayi. A niƙa ta a yi nutso a cikin shi ainihin kunzumin ruwan. Yanzu suna nan, yanzu Allah kaɗai ya san adadin ɗan adam ɗin da yana ƙarƙashin ruwa a yanzu. Zancen nan da nake muku, dubun dubata na 'yan adam wanda suna nan suna nufuzi a cikin aqtarul bihari, fi umqil abhari. Yanzu wani submarine ɗin sai wata 6 nan ƙaya yake kurin a cikin ruwa, ko ɗagowa sau ɗaya bai yi ba, da mutane kuma a ciki, suna ciki su shaƙi iskar su ko duk abin da kake a nan bayan ƙasa suna yi.
Amma ba sa ganin rana. Ba sa ganin rana.
To in ba su ga rana ba ai sun ga lantarki. Amin. Sai su yi wata 6. Submarine ake kira irin wannan jiragen masu yawo a ƙarƙashin ruwa. To kuma ga kuma underground a manyan birane na duniya a yanzu. Yanzu a manyan birane na duniya yanzu ba a sararin ƙasa ake zirga-zirga ake kara kaina ba, yanzu a ƙarƙashin ƙasa ake, an rarake ƙasar. Duk manyan birane yanzu kamar London a rarake ki, birnin London. Yanzu kamar Paris, birnin a rarake ki, akwai wani birnin a ƙarƙashin ƙasa. Mafi yawan zirga-zirgar su yanzu ba a kan sararin ƙasa take ba, yanzu a ƙarƙashin ƙasa suke. Tashoshi ne an yi su an rarake ƙasan, jirage ne na ƙasa na ci gaba. Ba in an ce jirgin ƙasa, in ana magana ƙasashen Turai da ƙasashen da suka ci gaba, kan ku ɗauka irin bola gajan ku na Najeriya ake magana. Abu ne na ci gaba na ƙasaita wanda motocin kuma ba su kai ci gaban waɗannan jiragen ƙasan ba. Tasha, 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 unguwa, unguwa, ya area, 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 da a cikin aqdarul ardin suke nufuzin yanzu. To don haka ƙauyen ma na ƙayau. In istata'tum an tanfudu min aqdaris samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultani. Menene sultanin? Ilimi. Yanzu da Allah ya buɗe ƙwaƙwalwar ɗan adam, ya buɗe basirarsa, ya cunkusa masa ilimin, yanzu gashi ɗan adam ba inda baya nufuzin. Yana nufuzi a cikin aqtarus samawati, yana nufuzi a cikin aqtarul ardi, ardun kuma tun daga kan tsandauri har zuwa kan ruwa, ba inda ɗan adam baya nufuzi a yau. Kaga wannan shi ma labarin gaibu ne wanda Alƙur'ani ya baya. In istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultani. Labarin gaibu ne da Allah ya bayar da shi yau shekara 1456 da ta gabata. Gashi sai a wannan zamanan namu Allah ya bayyanar, Allah ya kawo lokacin muka zama ganau ba jiyau ba. Sadaqallahu azim. Amin. Misali na biyu da zan baku na cika sa da shi, akwai aya wacce Ubangiji yake hakaitar mana irin alwashin da shaidan ya wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala yughayyirunna Khalqallahi.
خلق الله. صدق الله.
Sadaqallahu alazim. Malamai sun yi fassara iri-iri ga wannan aya.
Gaskiya Na'am.
Ba zancen udillannahum nake ba, ba zancen umanniyannahum nake ba, zancen la'amurannahum fala yubattikunna adanal an'ami.
Na'am.
Da suka ce a su bahira ne, irin al'ada ta jahiliya ta tsaga kunnuwan Dabbobi da aka ware wa gumaka.
dabbobi. Na'am. Na'am.
Allah ya saka musu alkhairi. A lokacin da ake hakan, hakan ayat take nufi.
Gaskiya.
Amma ba lokacin da ma'anar wannan aya take fitowa ƙarara irin wannan zamanin namu. Wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami. A yau wanda ya san me yake faruwa a duniya a yau zai ga wannan aya ƙarara wacce Allah ya bada labari shekara 1456. A yau ake huda kunnuwan bisashi, ake huda kunnuwan dabbobi. Irin noma da ake yanzu na zamani, yanzu kowace dabba akwai lambarta. To lambar nan a ina take? Kunnan ake hudawa sai a makala mata lambar. Haka ake. Zuzu yanzu ilimin zoology, kula da namun dawa da ake yi a yanzu, ɗan adam ya kai ga hatsabibancin da yana nan wai shi bai izuma da ya ji da ta 'yan uwansa sauran 'yan adam ba, yana ganin su kansu dabbobi ma akwai alhakin ya kula da su, hatta suna jeji. Yanzu a ƙasashen da aka ci gaba, yanzu namun dawansu yanzu ma'aikatu ne masu zaman kansu da cibiyoyi na bincike zaunannu girkakku da ma'aikata dubunnai da an ɗauke su suna wannan aikin, suna bi yanzu, suna bi yanzu damusa ce, kura ce, zaki ne, ga su nan waɗannan nau'in halittun na namun dawa suna nan suna ta bincike akan, suna ta muraƙaba su, suna ta kula da yanayin rayuwarsu, suna abu. To su ma waɗannan da dama daga cikin namun dawa yanzu a ƙasashen da suka ci gaba, yanzu masu wannan fannin na zoology da suke ta muraƙaba, suke ta kula da su, yanzu suna mammakala musu ba lamba kurin ba da kuma sensor, na'urar da suna daga ɗakunan bincikensu suna muraƙabar, suna kallon wato akan map, suna kallon irin inda dabbobin suke kara kaina da zirga-zirgar da suke. A ina ake makala musu su ma wannan abin da ake makala musu na daga lambar da sensor ɗin, shi ma kunnuwan ake hudawa. Da aka sadaka Allahu azim. Wala amurannahum falayubattikunna adanal an'ami. A yau ake wannan karara ga wanda ya san abin da duniya take a ciki a yau. To inda gurin gunduma take, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallahi. To anan gurin gunduma take, tagayiri na khalqullahi. Magabata sun yi fassara iri-iri, daga ciki har da zancen abin da ma ake nufi da tagayirin na khalqullahi din, da Allah bai kawo su zamanin da za su fahimci me Allah yake faɗa din ƙarar ba. Aka ce abin da ake nufi wato taghyiru dinillah, jirkita addinin Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To ai mamure suke lalibi ake cikin duhu.
Gaskiya ne, sun yi ƙoƙari.
Saboda a zamanin su me za su kalla su ga an yi tagayirin khalqullahi?
Kuma da wace ƙwaƙwalwar da wace basirar za su iya hango cewa ɗan adam zai kai ga basira da ci gaba a wani zamani da zai zo nan gaba har zai iya tagayiri ɗin fi khalqin lahi? Ta ya za su iya gano wannan?
Ba su gano ba.
Ta ya za su fahimci me Allah yake faɗa?
Gaskiya ne.
Amma mu a yau sai Allah ya kawo yau ilimi ne mai zaman kansa na wannan tagayiri fi khalqin lahi ɗin. Ilimi ne da ake kira ilmul handasatil wirasiya, wato genetic engineering, genetic engineering, ilmul handasatil wirasiya. Wasu kuma suna kiransa genetic modification, a modification, genetic modification. Wasu kuma suna kiransa da genetic manipulation. Genetic manipulation, genetic modification, genetic engineering. Wannan sunayen guda uku a yau haka ake kiran ilimin, saboda kuma watakila bambancin sunan ya samu asali ta kan wato sha bamban ɗin ra'ayin su masana kimiyya a yau game da shi wannan ilimin, wanda haƙiƙaninsa shine at-taghyur fi khalqillah din. Saboda wasu na yi masa kallon cewa fanni ne da zai amfani ɗan adam, ci gaba ne mai amfanarwa ga rayuwar ɗan adam. Wasu kuma da dama da cikin suna ganin akasin haka, suna ganin a'a, a tafi a sannu, a yi sara ana duban bakin gatari, wannan ilimin zai kai ɗan adam ne ya baro, ba amfanarsa zai ba. Irin kankan da ɗan adam yake a yau, abin da ake nufi da wannan ilimi na genetic engineering ko modification ko manipulation, wato yanzu kamar a tsirrai ko shukoki ko bishiyoyi, a nan ma abin ya fi bayyana, a nan abin ya fi nisa. Yanzu ɗan adam ya yi nisa a wannan fagen, yana ta sassauya ainihin sirrin halittar tsirrai a asalin yadda Allah halicce su. An kwance wa ɗan adam sirrin zaren halitta na ababen halitta, ababen halitta, zaren halitta an kwance masa wannan sirrin. Ya fahimci cewa a wannan zaren halittar, wanda shine gene ɗin ake cewa genetic, wato a nan duk Allah ya sanya hasa'isu na halittar ababen halitta, tun da kan tsirrai har zuwa kan dabbobi har zuwa kan shi ɗan adam. Na rafkana da ya kamata na yi muku photostat na wannan zaren halittar, in zo muku da shi in nuna muku ga samfuri don ku gane abin da ake nufi. Wata saƙa ce da Allah ya saƙa dukkan ababen halitta, akwai wato zare na sirrin halitta, kowane abin halitta da Allah ya tuttufke ya sassaƙe a nan Ubangiji duk isu na kowace halitta Allah ya wato yi masa control, ga irin launinsa, ga wajen control ɗin launi, ga wajen control ɗin girman abu, ga wajen control ɗin tsayin abu, ga wajen ga sanan dai.
Tasisin da iradan nan take.
Eh, wannan tafsisin.
Tashin hankali.
Yanzu ba kwa zuwa supermarket manya-manya, in kun je wani zumin sai ku ga tattasai, maimakon jan tattasai da kuka saba sai ku ga shuɗi.
Shuɗi, eh, ana gani.
Sai ku ga tattasai, amma maimakon launin tattasai da aka sani ko dai ja ne ko kore, amma a wannan kwanakin in ka je manyan supermarket sai ku ga tattasai yar ani ko ku ga tattasai shuɗi.
Ana yi. Ƙwarai kuwa.
To ta yaya tattasai ya koma shuɗi?
Wallahi.
Ta yaya tattasai ya koma yar ani? Wannan kankan bacci da suka shiga taghyiri ne fi khalqillahi. Sun yi amfani da ilmul handasatil wirasiya na tsirrai, aka bi shi tattasai aka yi masa wannan kankan ba. Kuma an kun lura ai ba launin kurin aka sauya ba, girman sama an sauya.
Ya zama muƙeƙe.
Yanzu tattasai guda ɗaya, ƙwaya ɗaya, sai ya yi 10 ko 20 ɗin tattasai na al'ada wanda muka san shi, fankame ne da shi. Ƙwaya ɗaya, duk ƙwaya ɗaya sai guda 10 na al'ada wanda muka sani. Sannan kuma shi kansa ɗanɗanon shi ma ana da iko yanzu, ana da damar da a sauya ɗanɗanon. In tsami ake so ya yi sai ya tsami, in ɗaci ake so sai ya ɗacin, ba sai yaji ba. In zaƙi ake so ya yi sai ya zaƙin. Amin. To wannan shine ilmul handasatil wirasiyya, wanda wasu malaman kimiyya suke kiransa genetic engineering, wasu kuma suke kiransa wato genetic modification, wasu kuma suke kiransa genetic manipulation. Kaga ala haƙiƙa sunan nan na ƙarshe shine mafi dacewa. Wancan sunan da an ƙawata abin ne, amma sunan da ya fito da haƙiƙar abin shine wannan genetic manipulation ɗin, wato hargitsa abu da birkita shi shine manipulation. Ala haƙiƙa abin da suke yi kenan. Da yanzu kaga suna yin wannan a tsirrai. Yanzu kaga shine zaka ji an samu iri ɗan wuri cikin mudda gajeriya. Yanzu gonar da a da a shekara sau ɗaya ake noma ta, a irin wannan kankan ba da ɗan adam ya bi ta tagyiri fi khalqillahi, yanzu aka bi iri na shukoki, aka bi aka yi wannan kankan ba a ciki, yanzu sai a yi noma sau uku a gona. Tsiri ko shuka ko bishiya idan a al'ada ɗabi'a za ta sha ruwa lita 10, a yanzu sai a shiga sai a yi wannan kankan ba, sai a karanta shan ruwanta, kuma a yawaita amfanin daga ruwa mafi karanta, kuma a samu amfani mafi yawa, kuma a shi kansa amfanin bayan yawan kuma girman abin amfanin da zai fito kuma ya zama manya-manya, luƙa-luƙa da su. Yanzu in ka ga wani dankalin sai ka ce
kankana ne,
sai ka ce doya. Eh, dankalin turawa. Yanzu wani dankalin da aka shiga aka yi masa irin wannan, yanzu in ka gani sai ka ce doya, rushe shi da shi. To wannan ba wannan ne ya dame mu ba. In haska muku falai ghayyurunna khalqallahi, wannan shine abin da ya dame ni a yau.
Gaskiya ne.
Falai ghayyurunna khalqallahi. To kaga me fasara wannan aya in ba yau abin da Allah ya kawo mu a wannan zamanin muke gani ƙarara ba. Yau gashi za a sauya halittar mangoro. Yanzu mangoro da da sai an hau ko an sa abu an zunguro shi, yanzu mangoro sai ka ce na aljanna. Yanzu bishiya kai kanka kafi ta tsawo, bishiyar mangoro sai ya zama kafi ta tsawo, da hannu za ka dinga tsinka. Shi ma dabino haka, yanzu dabino da ya fi kowace bishiya tsawo, yanzu dabinon da aka yi masa wannan kankambar, kai kanka yanzu in ka kara ka bi shi tsayi, ga kuma 'ya'ya zai tamfatsa maka tanjim. Me muke nema fiye da wannan ababin at-taghyir fi khalqillah?
An gama samu.
Banda shi kansa kuma uban tafiyar dan adam din, shi ma irin kankambar da ake yi a game da shi din. To duk dai irin wato taɓargazar tasu, amma su da kansu suna fargabar su shiga su niƙa ta a cikin wannan kankan ba a kan ɗan adam. Don haka yanzu a dokokin ƙasashen duniya wanda suka ci gaban, yanzu an sa takunkumi, an sa haramci, an sa ƙaidi, ba a yadda masana ilimin kimiyya su yi irin wannan kankambar a kan ɗan adam ba, saboda suna gudun abin da zai je ya zo.
Ɗan adam ba dama.
Kuma hatta su kansu wannan kamar shukokin kayan marmari ko kayan gwari da ake musu yanzu, ake musu irin wannan kankambar yanzu a ƙasashen da suka ci gaban, inda suka san haƙƙin mutanensu da talakawansu, Yanzu duk supermarket ɗin da ka shiga, in akwai irin waɗannan kayan marmari ko kayan gwari da aka yi musu irin wannan kankambar, to wajensu na daban ne, za a ware shi, za a sa, za ka gani a rubuce waɗannan kayan amfanin gona ne waɗanda an yi amfani da fasahar zamani ta genetic engineering a kansu. Da haka in za ka siya, ka siya kana sani. Ga kuma waɗanda an noma su ne ta kan noma na ɗabi'a ta digin-digin ɗin gargajiyar ɗan adam, irin basira da Allah ya bashi kaka da kakanni. To ga waɗanda su kuma ta kan nan aka za a baka wannan zaɓin. In kana son ka sai na asali, ka sai na asali. In kana so ka sai wanda aka yi taghyiri fi khalqillahi din, gashi nan.
Mu da su ta kawo mana nan, karɓa za mu ta yi.
A mu ai da addu'a ma za mu dinga roƙon ma da a tulo mana su su zo nan ɗin, saboda mutane su samu sassaucin rayuwa, ko abinci ya sauko ƙasa. Yanzu ba gashi ba a inda ake nuna muku, kun taɓa ganin wata sanarwa ko wani tahaziri a wani supermarket da za a nuna muku a ce to wannan fa an yi amfani da fasaha iri iri kaza?
To ya ma fi tsada.
A can ƙasashen da abin ya zo, su ba su isa supermarket bai isa ta kawo wannan abin ba ta rubuta ba ƙarara, sai an rubuta an liƙe a wajen. Yanzu su ne irin wannan kajin, kaga an shiga an yi wannan kankan ba kaza kurin ce ta yin kwai.
Kuma fariƙal.
Ko kuma shanu, wato yanzu waɗanda shanun da ake so su bayar da nama lafiyayye na ci, yanzu an yi musu irin wannan yanda za su tara nama him abin nan, yanda za a ji daɗin a samu naman ɗan adam zai ta shagalinsa. Kuma waɗanda kuma ake so su kuma madara ake so su bayar, yan su ma an yi musu irin wannan yanda za su yi ta bayar da madarar ana ta kwasa bila hisabi.
An saka kamar duro.
To don haka wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallahi, sadaqallahu alazim.
fala yughayyirun Lallai lallai.
Wannan ya ishe mu misali.
Gaskiya.
To wannan yana daga misalai na labaran gaibu wanda Alqur'ani ya labarta cewa ɗan adam a rayuwarsa zai kawo ga yanayin da zai samu irin wannan ci gaba, za a samu irin wannan sauyi a rayuwar ɗan adam. Allah ya bayar da wannan labarin shekara 1456 ta wuce. Gashi mu a yau da Allah ya kawo 'yan zamanin da ba'alin sauye-sauyen muka fara gani. Dan idan duniyar ta daɗa miƙiya, wannan ba komai ba ne, abubuwa suna tafa tukuna, abubuwan suna tafa a gaba, ba a ga komai ba yanzu. Amin. Don haka wannan ya daɗa fito da gaskiyar Alƙur'ani. Yanzu duk sanda ka karanta wannan aya, wala amurannahum falayubattikunna adanal an'ami, to abin ma'anar za ta zo wara-wara a tare da kai, za ka kalli irin abin da ɗan adam yake wa dabbobi a bayan ƙasa. Haka in ka zo kan faɗinsa falayughayyirunna khalqallahi, nan ma za ka fahimci me Allah yake faɗa, kaga girman Alƙur'ani, kaga gaskiyarsa, kaga mu'jizar Alƙur'ani, irin yadda Allah ya tabbatar da ita, ga ta ganin idan mu a zamanin muna jin ta muna ganin ta. Wanda yana daga fuskar bambantar mu'jizozin Alƙur'ani daga sauran mu'jizozi duka. Shi Alƙur'ani mu'jizarsa mu'jiza ce wanzajjiya har zuwa tashin alƙiyama. Da gashi a kowane zamani Alƙur'ani zuwa yake da sababbin mu'jizozi waɗanda suke daidai da wannan zamanin. Yanzu gashi kaɗan na ɗan bincina muku daga irin namu mu'jizozin da Alƙur'ani ya zo da su a wannan zamanin namu. Wannan abubuwan duk tsegumin nan da na tsegunta muku yau na wannan ci gaban duniya, duk Alƙur'ani ya ba mu labarinsa a waɗannan ayoyin guda biyu. At-taghayyur fi khalqillahi gashi nan Allah ya faɗa. Wannan tabtiki na azanul an'am shi ma gashi Allah ya faɗa. Haka wancan kuma nufuzi fi aqtaris samawati wal ardi shi ma gashi Allah ya faɗa. Amin. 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 Amin.
Mimma kana la ya'lamu minhu al-qissata al-wahidata.
To ai sai ka ɗanyo baya.
An ga mala.
Saboda
الوجه الرابع.
Fuska ta huɗu.
ما أنبأ به من أخبار القرون السالفة.
Abinda Alƙur'ani ya bayar da labarinsa na ga labaran al'ummatai waɗanda suke shuɗaɗɗu.
والأمم البائدة.
Da al'ummatai waɗanda suke halakakku.
والشرائع الداثرة.
Da shar'o'i na annabawa magabata waɗanda a yanzu sun gama diddigewa, babu su, babu alamunsu. To ita ma wannan wata fuska ce mai zaman kanta daga fuskokin mu'jizar Alƙur'ani. Irin waɗannan labaran waɗanda in ba daga Allah ba, ta ina Sayyidina Rasulullahi zai samu waɗannan labaran? Idan dai ba Allah ne yake wannan wahayin zuwa ga shugaban halitta ba sallallahu alaihi wasallama, shugaba wanda aka haife shi a cikin Larabawa, a cikin birnin Makka, ya za a yi haifaffen Makka, Balarabe ɗan Larabawa, yau ko wanda yake a birnin Rum ko a birnin Farisa a wannan lokacin, ina shi ina waɗannan sane-sanen? To yaya ga wanda kuma yake a zamanin birnin Makka kamar ƙauyen ƙayo take, in ka ƙabalta ta da Farisa, ka ƙabalta ta da Rum? Da ya tashi aiko manzan, bai aiko shi daga Rum ba, bai aiko shi daga Farisa ba, sai aiko shi daga wata al'umma, al'ummar da kurin ba a san, wato badawa shine babban abin da aka san su da shi, ƙauyanci. Aka zaɓo shi daga can, wanda ba a ma san su da shuhura a cikin wani fage ko wani fanni na ilimi na ɗan adam ba, ba a san su da wani ƙadami a cikin ci gaban zamani a wannan zamanin nasu ba. Aka ƙyale masu ci gaban, aka ƙyale masu ilimin, aka shiga cikin zunzurutun al'ummar da karatu da rubutu ma ba su iya ba. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Arzikinsa ne ma har Allah ya sanar da su karatu da rubutu din, amma a gabaninsa daidai da karatu da rubutu ba su iya ba. A cikin wannan al'umma ya ce, to a ciki zan fito da wanda duk zai gigita duniyar.
La ilaha illallah.
Wanda sai ya koyar da duniyar baki ɗaya.
La ilaha illallah.
Duk masanan sai sun rena kansu a gabansa. To in ba daga Rabbul Izzati ba, allazi allamahu ma lam ya'lam, ta ina sayyidina Rasulullahi zai iya zuwa da waɗannan labarai? Yanzu waɗannan labaran da muka hakaita na abin da Alƙur'ani ya hakaita labaran gaibin nan, yanzu shekara 1456 da ta wuce, a ce ɗan adam zai zo ya yi tsatsibe-tsatsiben da zai dinga sassauya halittar Allah. Tumatir a sauya shi, tattasai a sauya shi, dankali a sauya shi, rake a sauya shi, dawa, masara, duk a sauya su. Yanzu ta yaya wani irin ɗan adam ne, wani irin mahaluki ne isa a shekara 1456 da ta gabata ya iya ko a mafarki ya mafarkin haka za ta faru? Amma ga littafi Allah ya saukar shekara 1456 ya ba da labarin haka za ta faru. Da haka ba a tashi ganewa ba sai da abin ya faru. Mu da abin mun cin masa ya faru, mun riski ba'alin abin da Allah yake faɗa ɗin, gashi mun fahimci me Allah yake faɗa.
Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Wannan labarai na al'ummatai da labarin annabawa da shar'o'insu duk ta hannun wa sayyidina Rasulullahi zai same su in ba ta kan wahayi daga Allah ba? Wace jami'a ce a lokacin zai je ya koyi wannan?
Babu.
Ina burofesan a wannan zamanin wanda yake mutakhassi a waɗannan ilimin da za a je a gurfana a gabansa a koyi irin waɗannan ilimin?
Babu.
Daga sai makarantar Allah. Alladhi allamaka
Ma lam takun ta'lam.
Ma lam takun ta'lam.
والشرائع الداثرة.
Da shar'o'i waɗanda suke rididdigaggu.
مما كان لا يعلم منه القصة الواحدة إلا الفظ من أخبار أهل الكتاب.
Daga wanda daidai da labari guda ɗaya ma daga tarin waɗannan labarai da Alƙur'ani ya bayar, wato labari ƙwaya ɗaya daga waɗannan labarai ba mai iya sanin su sai wato mutum ƙwaya ɗaya Wanda yake shi ma na daban a cikin gangaren ɗin malaman Ahlul kitabi.
الذي قضى عمره في تعلم ذلك.
Wanda ya ƙare rayuwarsa baki ɗaya, wani ya ƙare shekara 50, wani ya ƙare shekara 60, wani ya ƙare shekara 70 a cikin neman irin wannan ilimi.
فيورده النبي صلى الله عليه وسلم على وجهه.
Amma shugaba da bai taɓa gurfana a gaban wani mai karantarwa ba, bai taɓa zuwa wata makaranta ba, makarantun ma babu su a wannan zamanin, sai gashi ya zo da waɗannan labarai, ya zo da waɗannan bayanai, kuma in ya tashi bayar da labaran sai ya bayar da su a bisa fuska mafi cika. Yanzu rayuwar Sayyidatuna Maryam, Bible an hakaitar da wani abu na rayuwar Sayyidatuna Maryam a Bible, amma ba za ka samu inda aka hakaitar da rayuwar Sayyidatuna Maryam da wato salo mafi cika, mafi tsafta, mafi ƙaye daga irin labarin da Alƙur'ani ya bayar na Sayyidatuna Maryam. Mun shiga har cikin ba garinsu ba, ƙwaryar ɗakinsu, ƙuryar ɗakinsu ma mun fi su iya rawa. Abinda littafinmu ya faɗa game da mahaifiyar annabin nasu, littafinsu ma bai zo da shi ba.
Gaskiya ne.
An tunasar da ku wani abin sha'awa da Allah ji kan bawan Allah nan, Shehu Ahmad Deedat, wani gwaji da ya taɓa yi wani limamin Kirista, sai ya datsuwar ƙoƙin da Allah ya yi bayanin Sayyidatuna Maryam a cikin Alƙur'ani, Suratu Maryam, sai yanku inda Bible aka yi bayanin Sayyidatuna Maryam a cikin Bible, sai ya je wajen wani limamin Kirista, sai ya nemi ya karanta waɗannan nasoshi mabambanta guda biyu. Ya ba shi nassin Bible ya karanta na tarihin rayuwar Sayyidatuna Maryam, sannan sai ya ba shi fassara, translation na Alkur'ani cikin Turanci, ya ba shi ya karanta labarin da Allah ya bayar na Sayyidatuna Maryam a cikin Alkur'ani. Bayan ya gama karanta kissoshin guda biyu, sai ya tambaye shi, sai ya ce, a cikin labaran nan guda biyu wanne ya fi ƙayatar da kai?
Tashin hankali.
Wanne za ka zaɓa? Ai ba tashin hankali a sannan, ai bai san, ai ba su haddace Bible ba.
To.
A sannan bai san me aka gabatar masa, bai san Ƙur'anin da aka gabatar masa ba, bai san Bible ɗin da aka gabatar masa da shi.
Subhanallah.
Ya dai ce, ya ce zan baka wasu labarai da aka bayar na mahaifiyar Annabi Isa
To.
a wani rubutu guda biyu, kala biyu da aka yi, zan kawo maka samfuri ka karanta.
To.
In ka gama karantawa, ina so ka zaɓa a ciki, ka sa mun kai maki tsakaninsu, wanne ya fi? Bayan ya gama karanta ya ce to ya zaɓar masa a ciki wanne, inda a ce Maryamu mahaifiyarsa ce, a cikin labaran nan guda biyu wanne zai zaɓa a kanta? Sai ya zaɓi na Ƙur'ani.
Allahu akbar.
Sai ce wannan. Sai ya ce to alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya ce to ko ka san a ina wannan labarin ya zo? Sai ce a. Ya ce to a littafinmu ne, littafin da Allah ya saukar wa annabinmu. Ya ce Alƙur'ani ya zo. Wancan ɗayan kuma da baka zaɓa ba, ce ko ka san a yinda yake? Ce a ban sani. Ya ce to Bible ɗin ku ne.
Tashin hankali.
Sai ya gaya masa, ya ce ai sura kaza ce ta Bible, da aya ta kaza zuwa. Sayyidina Rasulullah ya samu labarin Sayyidatina Maryam, labarin da a Bible ma Sayyidatina Maryam ba a ba da labari kyakkyawa irin nata a cikin Bible ba kamar da Alkur'ani ya zo da shi. In ba daga Rabbul Izzati ba, daga ina Sayyidina Rasulullah ya zo da wannan?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa yati bihi ala nafsihi.
Shine mafi cikar fuskarsa.
Fa ya'tarifu al-alim bidhalika bi sihhatihi wa sidqihi.
Wanda ya san wancananka ya furci da ingancinsa da kuma gaskiya ta sa.
Wa anna mislahu lam yanalhu bi ta'allumin.
Kuma haƙiƙa irin wannan ilmai Sayyidina Rasulullahi bai same su ta kan koya ba daga wasu 'yan adam.
Na'am.
وقد علموا أنه صلى الله عليه وسلم أمي لا يقرأ ولا يكتب.
Dama ku sun riga sun san cewa shi shugaba sallallahu alaihi sallama annabi ne mai takama da wahayi wanda ba taɓa saninsa da karatu ko rubutu ba.
نعم، ولا اشتغل بمدارسة.
Kafin Allah ya sanar da shi.
نعم.
Kafin Allah ya yi wahayi zuwa gare shi. Bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba, saboda mu'jizarsa ta gama cika.
نعم، ولا اشتغل بمدارسة.
Bai taɓa shagalta a cikin rayuwarsa da koyon wani abu na ilimi ba.
ولا مسافنة.
Ko ku almajirta a gaban wani masani.
ولم يجب عنهم.
Bai taɓa fakuwa gabaransu ba, bare a ce a ai doguwar tafiyar nan ce da ya zuwa ƙasa kaza, watakila a can ya koyo.
ولا جهل حاله أحد منهم.
Babu ɗaya da gare su wanda ya jahilci halin ma'aikin Allah.
وقد كان أهل الكتاب كثيرا ما يسألونه صلى الله عليه وسلم عن هذا.
Sau da dama su mazuwa littafi sukan tambayi shugaba sallallahu alaihi sallama game da irin wannan wato labarai ko bayanai na al'amura waɗanda babu wani mahaluki da ya san su bare ya bayar da amsa a kansu in ban da rabbul izzat tabaraka ta'ala.
فينزل عليه من القرآن ما يتلو عليهم منه ذكرا.
Sai Ubangiji ya saukar masa daga Alƙur'ani abin da zai karanto musu ambato daga gare shi, wanda a cikin wannan ambatan Allah ya ba su amsa.
نعم، كقصص الأنبياء مع قومهم.
Kamar labaran annabawa tare da mutanensu.
وخبر موسى وخضر.
Da kuma labarin Annabi Musa da Sayyidina Khadiru.
ويوسف وإخوته.
Da labarin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa.
وأصحاب الكهف وذي القرنين.
Da labarin Ashabul Kahfi da kuma labarin Zulƙarnaini.
ولقمان وابنه.
Da labarin Annabi Luqmanu da ɗansa.
وأشباه ذلك.
Wanda dai duk sanda ambaton Luqmanu ya zo, ina gaya muku haƙiƙar da Amir Jeshi ya gaya mana, kuma tun ina jin ta a bakin malam har ni ma Allah ya sa na yi tsinkai akan ta cewa Sayyidina Luqmanu annabi ne Bahaushe. Bahaushe ne baƙar fata irinmu. A jinsinsa da halittarsa. Wanda ya rayu a birnin Ƙudus.
نعم.
Amin.
نعم، وأشباه ذلك من الأنباء.
Da ire-iren wannan na daga labarai.
وبدء الخلق.
Da ƙissoshi da kuma bayanin yaya Allah ya fara halitta. Wai to shi kenan, alƙali ka haska mu. In na tashi ba ku misalai daga irin 'yan misalan da zan bayar a cikin daji yadda zai in alƙali ya gama tasa sukuwar sabuwar fuska kuma a yau wacce Allah ya bullo da ita kuma daga fuskokin mu'jizar Alƙur'ani, wacce ita ce wato fuskar al'ijazul ilmi lil Qur'ani, wato mu'jizozin Alƙur'ani na ilimin science ko abin da ake cewa scientific miracles a yau. Wato wannan nukudar da alƙali ya ba da misali da ita, wato bad'ul khalqi, yaya Allah ya fara halitta, akwai abin mamaki.
Na'am.
Abin da a yau Allah ya buɗe basirar ɗan adam, ya ɓincina masa wani haske na ilimi, ya kai ga cin masa na gano masomin halitta, ya Allah ya somo halitta, ya Allah ya faru halitta. Wanda wannan maudu'i ne mai muhimmancin gaske. Babu wani littafi da Allah ya saukar face sai da Allah ya bayani, ya ishara zuwa ga wannan mas'ala saboda muhimmancinta.
Na'am.
Bad'ul khalqi.
Na'am.
Ina san a Bukhari ai shine babi na farko ko?
Na'am.
Kitabul ilmi.
Na'am. Ba badul wahyi ba ne?
To bad'ul wahayi ne ashe, ba bad'ul khalqi ba.
Na'am.
To akwai bad'ul khalqin ma shi ma.
Na'am.
Akwai shi.
Na'am. Na'am.
Kamar da akwai a cikin Attaura, akwai a cikin Injila.
Na'am.
Amma su da yake duk an sallada su a kai sun babbarkita su, a yau ba za ka samu wani abin kirki na bayanin bad'ul khalqi ba a cikin Attaura ko Injila. Yana daga matsalolin da a yau ilimin science ya raga-raga da littafin Bible a kansu, wato irin wannan shirbici da tatsuniyoyi da suka zo a Bible game da yadda Allah ya faru halitta. Abin da yake cikin Bible a yau wanda yake hannun Kiristoci a yau bai wuce matsayin tatsuniya ba.
Wane mutum?
In aka sa shi a mizanin ilimi da Allah ya buɗe basirar ɗan adam da ƙwaƙwalwarsa a yau.
Na'am.
Yana daga abin da kuma ya daɗa fito da darajar Alƙur'ani. Sai ga Alƙur'ani, duk abin da Alƙur'ani ya hakaitar, ya labarta na bad'ul khalqi, Ya hau kan sikelin ilimin science.
Wane mutum?
Naka Alƙur'ani ya rigayi ilimin science da bayanin yadda Allah ya fara halitta da shekara 1456.
Wane mutum? Na'am. Wa ma fi tawrati wal injili waz zaburi.
Da abin da ke cikin Attaura da Injila da Zabura.
Wa suhufi Ibrahim wa Musa.
Da littafan Annabi Musa da na Annabi Ibrahimu.
Mimma saddaqahu fihi al ulama biha.
Daga abin da masanan waɗannan fannoni suka gaskata abin da Alƙur'ani ya zo da shi a cikinta.
Wa lam yaqdiru ala takzib ma zukira minha.
Ba su samu ikon ƙaryata abin da Allah ya ambata ba cikin Alƙur'ani daga gare ta.
Bal az'anu lidhalika.
Bari dai sun risuna sun miƙa wuya ga wancananka.
Na'am. Famin muwaffaqin amana bima sabaqa lahu min khairin.
Akwai da gare su wanda Allah ya masa gamdakatar, ya zama wannan shine sababin imaninsa, ya ba da gaskiya da Allah, ya ba da gaskiya da ma'aikin Allah, saboda abin da ya riga ya gare shi na daga alkhairi na tutur na azal wanda Allah ya rubuta cewa wato sa'idi ne, dan aljanna ne.
Wa min shaqiyyin mu'anidin hasidin.
Ko shaƙi wanda Allah ya rubuta masa tsiyata ta titir, makangari, mahassadi, wanda tare da gaskiyar ta bayyana gare shi amma yayi mursisi, ya ƙi rusunawa, ya ƙi imani.
Na'am. Wa ma haza.
To, alhamdulillah.
Na'am.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi, bidilli su'ali ya tabibi wa hakimi, ajirni min an-nirani ya khayra rahimi, وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
الله.